An yanke wa ɗan shekara 2 hukuncin zaman gidan yari na dindindin a ƙasar North Korea bacin da aka kama mahaifansa ajiye da Bible a cikin gidansu. A wani waje da na karanta, a dokar North Korea idan aka kama ka da Bible hukuncin kisa ne, sannan kuma 'yan gidanku da danginku baki ɗaya za a tattara su a sanka masu a cikin prison. Wanda wannan iftila'i ne ya faɗa wannan yaro ɗan shekara 2, an kama mahaifansa da Bible, shi kuma aka tantsama shi prison har abada a cikin rayuwar shi. A ƙasar North Korea ba wai mabiya kaɗai ake yanke hukunci ba. Wannan kun gani Executive Defense Chief ne wanda aka yanke masa hukuncin kisa a gaban mutane saboda gyangyaɗi ya kama shi a wajen meeting. Ƙasar North Korea ba a kwaikwayon ma askin shugaban nan, idan yayi askin nan kowa nashi daban yake yi. Kun gani leather coat ma, irin rigar da yake saka nan ba saka sa irin ta ba. Halin yanzu da inda na karanto akwai Kiristoci sama da 70,000 wanda halin yanzu an yanke musu hukuncin zama a prison dindindin saboda an kama suna Christianity. Amma fa sai dai kash, duk labarin da ka ji a ƙasar North Korea sai dai ka yaddan ka ga dama kuma ka yadda idan ba ga dama ba, domin su a cikin garin gidan TV guda uku suke da shi. Kuma sai kanshi wannan gidan TV a ƙasan oga yake, sai abin da ya ga dama za a haska. Wannan labarin ma na wannan ne da aka yanke dan shekara 2 ne da aka yanke hukunci. Su dai amma su da aka tasu baka saka yi post ko kai blogging din wani abu ba. Shin kuna ganin da cewa wannan dokar tasu ko akwai hankali a cikin ta a yanke wa ɗan shekara 2 hukuncin zaman yari na dindindin akan laifin da bai ma san me ake a duniyar ba? Ana samu dace.